Yadda na yi masa goho ya ci ni a shagon Alhassan Tela. A to, wannan daga jin labarin nan kusan za ta yi zafi sosai sosai. Ni da mai gidana wata rana mun tashi da sassafe ƙarfe 9 na safe, ya yi breakfast, ya gama duk abin da zai yi. A'a, kun san bakar ku manta. Gaskiya wallahi zan gaya muku, mijina hariji ne. Irin sosai sosai nan, ko kuma in kira shi da jarababbe. Wato ɗaya daga cikin jarababbun maza masu son a suna ta limansi kullum. A kun gane ai. So bayan na bashi kafi shayi da safe ba, in gaya muku, da safe ya taking ɗin breakfast ɗin shi. Sai daga mutumin nan ko sai kallo kallo yake ta mun, irin kallo sosai fa. Yayi ta mun kallo kallo irin wasu signal, irin like kaman kun gane ai. Sai ne ta dodging irin na nuna ba gane ba, amma fa kusan din ma fa da kaina fa, ba daga baya ba. Nonuwa nan gasa a tsatsaye. Na saka kayan da kuma ya fito da shape ɗina already. Shi sa ake so duk kowace matar aure ta kasance tana da weak point ɗin mijinta, wato sassan duk abubuwan da zai riƙa motsa masa sha'awa. Daga tafiyar ki, mazaunan ki da zaki riƙa juya su, komai dai kake zama da shi so easily. Bari in gaya miki, komai ki zafafa yadda idan kika zo ke kike cin shi ko shi yake cin ki, abin zai bada ma'ana kuma ya bada citta a ji shi zamai zamai zamai. Amma labari mai ƙarfin shine ku ji ta yadda aka yi harfa a shagon Alhassan muka ci juna. Bayan mun tashi rimi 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 muka tafi shagon Alhassan akan samu je muka ɗinki. So muka shiga mota ya muka tafi. Mun isa gurin almost kusan ƙarfe 10 ne da wani abu na safe, saboda washe gari muna da biki, kuma da yamman rana zan tafi sayayya kaza kaza don za mu tafi Abuja biki. Kun fahimta? Kawai muka je shagon Alhassan sai bamu same shi ba, sai muka samu yaron shagonsa shi kaɗai a shagon. Already kusa irin Alhassan irin mutanen nan ne da su karan kansu su kansu suka sani, ba sa buƙatar kowa, sun separating ɗin kansu daga cikin shagunan yaransu. To amma shagon yaron shi kawai muka samu wanda yake jira. Muna zaune muna zaune, sai oga kam daga yana ta kama hannuna, irin ya kama hannuna ya murza, irin ya ta kallon lallin da na yi na tafiya biki. Ya kama da yake mayan san lalle ne, yana son lalle irin sosan nan ba, yana ta shafa hannuna, irin like muna ta fira dai sama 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 sama. Sai can na ga aka min wani riko haka, har na ji wani yim haka a jikina. Kusan dama idan zaka fara samun first sign din jin ka kai ma ka shiga cikin shauƙi, wato na son saduwa, to dole ka ji ka wani iri. Kawai sai na ji yim haka a jiki, sai ya min kallo. To kallon da ya min sai ya bani wani abu. Can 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 muna zaune kawai sai ya ce, "Zo in nuna miki wani abu dai." Na ce mishi to. Dama ina dan sallake ne tebur, inda irin dan teburin shago ne, ina dan sallake, sai ya dan kama hannuna, sai na zagaye na zo ta gurinsa muka zauna. Da muka zauna akan gurin da shi Alhassan ɗin bai yake ɗinki, akan gurin fa muke muka zauna. Da na zagayo na koma ta gurin da yake, sai ya ajiye ni akan cinyarsa, sai ya buɗe min wayansa, yana operating, yana nuna min wata abubuwa, irin muna ɗan kallo dai. Kusa wallahi shauƙi bai zai bari shauƙi in gaya muku yadda aka ce ni a gurin, ba zai bari ni in gaya muku me muke kallo ko me muke yi ba. Kawai in gaya muku, a kallon nan da yake sai kusa ai gurin ɗinkin zai ɗan tare rabin jikina kaɗan. Already ya ɗan tare rabin jikina, kuma kusa abinka da zaman gurin oga fa, yaron shagon fa yana shagon fa, bai fita ba fa. In gaya muku, mutumin nan, kai habibi, habibi da jaraba, kai Allah shirya wan kai habibi. In gaya muku, kawai sai fara shashafa na a gurin, yana ta shashafa mun cinyoyi, ya ɗaga hannayen shi ya kai shi kan nonuwa na ya matsa. Na ji wani yin, na ce, "Kai habibi, don Allah me haka? Muna shagon mutane ne fa." Ya ce, "To ina rana, ba matata ba ce ba?" Sai na ce, "Matarka ce ko, amma ai ana barin halas don kunya." Ya ce, "Ba wani barin halas don kunya, kunya ba za ta bar in bar halas ɗina ba. Ki sai yadda nake ji ba ne. Gashi kin ƙara wani daɗi, kin ƙara wani zaƙi, jinki nake kamar kan na baki." Yadda yake ta min, inna lillahi. Bari in gaya muku, da na birkicewa mutumin nan, kusan mutumin ɗin ku ba ta baya ba. Da na birkicewa mutumin nan, irin ni ma fa na ji fa abin da nake buƙata kenan. To ni bari in gaya muku, kawai kafin na ankara na cakko bakinsa, na fara shan bakinsa. A'a, ina shan bakinsa ba ga ni da mutumin kuma sai muka fara shafe-shafen juna a shagon mutane. A take ban san ina aka yadda waya ba, waya ta yi can, kowa ya yi nan.
Kawai in gaya muku, yana ta shan baki na, ina shan nasa, muka rikita juna dai. Kusa yanayin ai mutane na, idan kuka rikita juna yadda abin zai kasance. In kuka rikita juna za ku manta da kowa da komai, kawai kan kuka sani. Na ɗaga rigansa na fara shan masa ruwansa, ina lailaya masa shi da harshe na, ina rikita bawan Allah nan. Kawai sai ba gani na tsuguna a ƙasa ba, gani na tsuguno ƙasa, na ja wandonsa ƙasa, na ɗauko zulmalulun nan na lumata a baki na, ina ta sha, ina a shago. Yana "Wai wai baby, in muka fita ki ɗauki motar nan na bar miki." In kika kun ji kyauta kyauta iri iri. Kun san me? There is one thing, kake da ki bar mijinki yana sha'awan ki, wai ki kasa biya mai buƙata saboda wani shashanci naki ko kuma wani reasons ɗinki. Kake ba wa kanki wannan reasons, ba iskanci kuke yi ba, kun gane ai. Na fara lumawa a bakina, ina lumawa, ina wasa da shi up and down, up and down. Kun san fa a rikice wanda na yi fa, na so ne na tuɓe kaya na ƙarin ka baki ɗaya ɗan nan, na ba mijina hakinsa, na ba shi kayansa ya ci yadda yake so, ya ji ya ƙoshi, in tabbatar da cewa na ƙoshi da shi, ba shi da wani kishi ko wani sha'awar wata mace ba don kamar hakan ya dame ni. Kun gane ai. Kawai amma kusa me, duk yadda halin da mutumin nan yake ciki, wallahi Habibi bai bari na cire kaya. Irin kishi na da yake shi bai ke a gansa ba, amma ni ya ki bari na cire kaya. Kawai sai shafa min sama sama yake, ni kuma na fi son in ga an shigar da ni irin sosai. Shi na ce mishi, "Don Allah ka bari ka sha min kaɗan, kaji, ka sha min kaɗan please." Sai muka ɗan je muka ɗan jaye gefe irin, sai mai da ni ta jikin bango haka. Kun gane ai, saboda ya tara ne kar a gani. Kawai sai ya ɗan zuge min zip ɗina. Kawai sai ba ga Habibi ba. Habibi yana shan kayansa, yana shan twins ɗinsa, yana sha min, ina ji kamar zan zuƙi. Yana sha min kusa me, sai na tattare, dama dogon riga ce a jikina. Na tattare dogon riga ce irin ta atamfa ɗan nan, A shape ce. Kun gane? Na tattare dogon rigar nan sama already. Kawai sai bashi ya sa ni cikin pants. Ya saka hannu ciki yana kwakulo min, yana wasa da ɗin tsakana ji da kewayo. "Habibu, mu koma gida. Habibu, zan ci ka ne ni. Zan ci ka, ina son ci ka, ka ci ni, dan Allah mu tafi gida." Ya ce ba, ya ce ki tsaya, ya ce, "Wait baby, wait, wait." Na ce ni dai mu tafi gida, ba na so mu tafi gida. Ya ce, "Za ki iya fita haka yanayin da kike ciki?" Na ce, "Eh, zan iya raye da to." Sai kama hannuna. Da ya kama hannuna, kun san me? Sai ya kai kan zalmalulu, na ji mutumiyar ta tsaya yadda ya kamata, ba za ta iya fita ba. Ya ce, "My love." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Kina ji zan iya fita haka?" Na ce, "Habibi, to ni kam to ya za mu yi?" Ya ce, "Bari ki gani." Sai ya juya da ni kawai ya kifa ni. Ina gurin da ake ɗinki dai. Na kawo kan keken bawan Allah nan. Na ɗaga dogon rigata ta baya, na gyara lulluɓi na irin normal ɗin nan, ba za ka taɓa cewa wani abu da ka hanga ni za ka fara hanga da kana zuwa, amma da kaka fuska na kasance da ake farin gaya muku. Kawai mutumin nan ya soke pants na ƙasa, kawai ya zira zalmalolo. So wayyo Allah, sai da na yi wata ihu, wayyo, na yi wata ihu a irin sosan nan saboda ta kai min makwara. Ga ruwan daɗin nan duk sun gangaro, abin arziki sun zo zo kusa. Kawai ba sai fara laba cika kake ji jiki pau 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 pau. Wayyo wayyo, zan mutu, wayyo Habibi, Habibi ka bani, wayyo Allah, wayyo. Sai roƙo nake, sai roƙo nake. Amma gaskiya ba kusa miji na ba daga baya ba, gaskiya at that time, gaskiya ba daga baya ba, irin sosan nan ya iya ce. Sai da na raina kaina, sai da na raina kaina. Na yi na yi mutumin nan ya bari mu tafi gida ya yi, saboda a gida zan iya ihu na san rai, amma fa a nan ma na sassake layi, na sassake layi. Wai sai ya wuf da ya ga ihun ta yi yawa ya kame baki na, ya ce, "Ke shiru zaki?" Na ce, "To shi kenan, shiru." Na ce, "To an gama." Kun san me mutane na? Wannan labari ɗin da aka kawo, story ɗin, kun san me? Akwai darasi a ciki guda biyu zuwa uku.
Ɗauki right part ɗin. Right part ɗin shine biya miji buƙata ba tare da an mishi ƙorafi ba. Na uku shine nuna tsananin ƙauna da soyayya, yana hana mutum shiga wani yanayi, wato masu fuskantar zinace zinace, wasu shiga rayuwa da sauransu. To wannan shawara ce kyauta, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Kar ba ku yi amfani da wannan labarin ku je ku iskanta shi.